Ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗanta. Ko a ranar Lahadin da ta gabata, zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio sun kara da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na FC Shayi, wato ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa na mashaya shayi da ke Kurmin Mashi Kaduna, a babban filin wasa da ke Primary School na Kurmin Mashi, inda a tashin farko zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio suka dinga leleye 'yan wasan ƙwallon ƙafa na FC Shayi. Daga bisani ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa na mashaya shayi suka zo ma da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV da gudunmawan shayi. To sai dai bayan shan wannan shayin ne daga bisani wasa ta canza, inda 'yan wasan ƙwallon ƙafa na mashaya shayi suka ci kafan sadarwa na DITV Alheri Radio da ci 2-1. Ga kuma yadda aka gudanar da wannan wasan. Arewa.
Ya tashi ba shi bisa mishi. Wanda wajen. Ka kalle.
An riƙe ƙwallon.
Bayan kammala wannan wasan ne muka keɓe alƙalin wasa a gefe, inda muka ji ta bakinsa game da yadda ya ga wannan wasan ta kasance.
Sunana MS Yaro.
Okay,
Muhammadu Sani. Referee is my profession. Ni uniform ref ne. To amma sabida sada zumunta da aka ce min da DITV ne, odo wani yaro na ne ma as a coach, coach Young Ajax ya kamata ya hura wasan. To sai ya roƙe ni, tunda yanzu ni active abin nan referee ne. To shine na ce to bari in zo in hura wasa domin wasan yayi kyau. Musamman tunda na ji cewa da mutane ne masu hankali wanda suka san menene football da rayuwa, shi yasa na zo na hura. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya san ƙwallo ya san na yi abin da ya dace, ba na bi son raina ba ne, ina bin abin da ake kira laws of the game ne. Kuma alhamdulillahi na hura tsakanina da Allah. Wasa zan iya cewa ta yi balance, wasa ya yi kyau, ba matsala insha Allah.
Mun keɓe ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na mashaya shayi, inda muka ji ta bakinsu game da yadda wannan wasan ta kasance.
Sunana Sai Salahu, ina da cikin masu shayi.
Masha Allah.
Mun gode ma Allah, mun tashi lafiya.
To ya kake ganin yadda su DITV ke lallasa wasa a cikin fili?
Sun yi ƙoƙari.
Masha Allah. To ku kuma fa?
Amma mun ci su.
Okay. To baka ganin dai shayin da kuka zo da shi ne ya ja wannan cin?
A'a, ai dole ne mun zo filin nan muna sha shayi, kuma in dai mun sha shayi ba a ci mu.
Na Abdulsalam Ahmed, matsayina na chairman. Abinda zan ce masu kallo na farko dai da aka tashi lafiya lau, kuma da muka gayyace su suka zo mana wajen wannan muka buga wannan wasa aka tashi lafiya lau, sai dai musu fata alheri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Gaskiya ina jin daɗin kallon DITV irin wajen wannan wasan da sauransu, dan duk wasa da za a buga ana gayyata na, ina zuwa ina kalla. Na kalli wasa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. Kuma ina jin daɗin da suke buga wasan nan suke tashi lafiya lau, ba faɗa ba haya.
Haka su ma ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio mun ji ta bakin su game da yadda suka buga wannan wasan.
Ka Awal Abdullahi.
Kana ɗaya daga cikin wanda ka buga wannan wasa a yau, me zaka ce masu kallo da sauraro?
To alhamdulillah, da farko dai muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya ba da ikon farawa lafiya muka kuma kammala lafiya. Wannan wasa ne na sada zumunci da muka saba yi a kowane lokaci. A wannan dawowar mu Kurmin Mashi ina jin na biyu kenan. A farko da muka yi mun ci su. Wannan wasan dama an kullace mu tunda tuntuni ana ta burin mu zo mu zo mu zo wasan nan. Satin da za mu buga Allah bai yi ba, bai nufa ba, aka daga sai zuwa wannan sati. Ga duk da dai sun ci mu biyu, mun ci su ɗaya, amma alhamdulillah dama wasan ta ga.
To sunana Sulaiman Sani Muhammad, kuma captain na DITV Alheri Radio. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, DITV Alheri Radio ta shahara wurin fita wasanni na sada zumunta na ƙwallon ƙafa a ciki da har wajen Kaduna ma, kuma fi babu inda ba ma zuwa ake gayyatar mu. Kamar kowane mako da mukan fita wannan karan ma, mun zo Kurmin Mashi, mun buga wasa, duk da cewa su 'yan Shayi FC sun sami biyu, mu kuma mun sami ɗaya, amma ana iya cewa wasa ya yi kyau. Dama haka wasa yake, wataran ka yi nasara, wataran kuma a yi nasara a kanka, amma daɗin abin cewa mun yi wasa lami lafiya ba tare da wani ya samu rauni ba.
Sunana Abubakar Aliyu Bukar, MC Arewa. Wasa ya yi kyau.
Dama kamar yadda muka faɗi, muka ce muna ta ci, muna ta ci. To yau dai Shayi FC sai suka ci mu 2-1. 2-1 suka ci mu, amma wasa ya yi kyau. An buga wasa kuma an tashi lafiya, kuma har shayi suka kawo mana muka sha. Sai dai mu san sinadarin da suka sa a cikin. Eh to ya shi yasa muka ce sai mun je mun yi bincike me suka sa mana a shayi. Amma dai Shayi FC sun ashe mu hannu biyu tun da sun kawo mana shayi mun sha. Eh, sannan muna godiya mutanen Kurmin Mashi sun nuna mana so da ƙauna, muna godiya ƙwarai da gaske. A za mu rama akan Kano Pillars ko Enyimba an suka tare mu. Duk wanda yake son ya zo ya buga wasa da DITV Alheri Radio, kuna gani kowa na iya zuwa ya turo katin ko kuma goron gayyatarsa cewa yana son DITV su zo su buga wasa da shi. Cikin yadda Allah mu kuma za mu mika ga shugabanninmu. Akwai team manager, za mu mika masa, idan ya sa hannu za mu zo mu buga, babu matsala. Kuma kamar yadda muke faɗi ne, wasa ne ba faɗa ba ne, yau a cika gobe ka ci, amma mun daɗe muna cin wasan nan, sai gashi yau kuma an zo mana tuwa.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka samu halartar kallon wannan wasan.
Sunana Mujtafa Isa Ladan. Alhamdulillah, tunda an yi shi an tashi lafiya, duk da duba da dai DITV Alheri Radio ta ɗan taɓuka waɗansu abubuwa da dama. To alhamdulillah, muna fata nan gaba kuma in za a ƙara sa wannan wasa a tashi lafiya, muna wannan fata.
Ubale mai na'ura baba.
To Ubale mai na'ura, kana ɗaya daga cikin supportan kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, wanda duk inda muke wasa mukan hango ka a wurin wannan wasan. Ya kake ganin wannan wasa da ta kasance a yau?
Gaskiya wasa ya ƙayatar, duk da dai DITV ta samu rashin nasara da ci 2-1, amma dai makasudin wasan shine sada zumunci, kuma an yi wasa lafiya an tashi lafiya, kuma an sada zumunci. Gaskiya muna farin ciki da haka. Musamman
Sunana Malam Tijjani Fiya Fiya. Farin ciki na sake farin ciki, na kuma yi godiya. Tunda an yi wasa lafiya an kuma tashi lafiya.
Ke wala, wai mun sa ba cikin shayin.
Goruba ne ba. Za mu gani ga kuma ofisa ce kuma ku samu ƙarfi.
To da fatan wannan wasanni na ƙwallon ƙafa da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi na sada zumunci zai ci gaba da ƙulla danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.